To da haka dai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bawan Allah ne, manzon Allah ne. Dukkanin waliyai in ma walittakar tasu ta tabbata, to bayin Allah ne, ba kishiyoyin Allah ba ne. Ba wani waliyi da yake gudanar da wani abu a duniya, ƙarya ne, duk wanda ya gaya maka ƙarya yake yi. Ba ma sai an ja maka aya ko hadisi ba. Kan a haife shi in ka ce shi yake gudanar da duniya, to kan a haife shi kuma fa duniyar ba ta gudana? Me ya canja da aka haife shi? Tun kan a haifi Sidi Abdulkadir, tun kan a haifi Shehu Tijjani, tun kan a haifi Alhaji Ibrahim Kaulaha, kwana da wuni dai awa 24 ne, ko ba haka ba? Damuna, rani, bazara, kaka. Da aka haife shi an daina, an ƙara? Dan an haife shi kwana da wuni sun koma awa 23 ko sun koma 25 da shida? Babu. Manzo Allah ya yaki wannan aqidar ta jin cewa wai wani yana da iko cikin ikon Allah. Lokacin da dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam, akai sa'a ranar da ya rasu ranar akai zazzaɓin rana. Sai mutane suka rinka cewa kai, abin mamaki, har rana ma tana jimamin mutuwar dan Annabi manya. Amma manzo Allah take ya yaki wannan abin, yasa a tara mutane a masallaci ya ce ayyuhan nas, inna shamsa wal qamara ayatani min ayatillah. Ku mutane ku shiga taitayinku, rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, halittarsa ce. La yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Ba sa zazzaɓi dan an haifi wani ko dan wani ya mutu. Ba sa zazzaɓi dan an haifi wani ko wani ya mutu. To wannan shine musulunci, wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Amma ka ce ran da shehuwa ne ya mutu sai da aka kwana ana ruwa, kamar da wani mawaki yake faɗa, wani shehi ya mutu a nan Kano, wai ranar da ya kwana sai ya mutu sai da aka kwana ana ruwa. To ran da karya ta mutu ma an yi ruwa, ko ba haka ba? Ko kana tsammanin duk daren da ake kwana ana ruwa karnuka ba sa barbara, karya ba ta haihuwa, ita ma karamata ce? Wannan daban, wancan daban. Kawai faɗuwa ce ta zo daidai da zama, faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Amma duniya Allah ya tsara ta tai tafiyar ta daban, ba ruwanta da kowa, ba ruwanta da kowa. A haifi kafiri ai ruwa, a haifi dan fashi ai ruwa, a haifi waliyi ai ruwa, ba ruwan ruwa da haihuwarka, ba ruwan ruwa da haihuwa. Shi yasa duk abin da suke faɗa na ƙaryace ƙaryace, ranar da aka haifi annabi sai da kaza ya kaza, sai da duk molanka ne ba, babu hadisi ba aya. Kuma wannan bai rage wa annabi daraja da komai ba. Jahilcin su ne yasa suka ɗauka cewa sai an faɗi wannan ne aka yi ba annabi. In kana da imani, ko babu wata mu'ujiza ƙwaya ɗaya da annabi ya zo da ita, kai ka san annabi manzon Allah ne, babu wanda ya kai shi daraja a wajen Allah. Kalma ɗaya da Allah ya gaya masa a Qur'ani ta fi ƙarfin wata ƙarya da za ka yi masa. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ta ƙare. Muhammadun Rasulullah, an gama. Ba wani yabo da ka isa kai ka kamo wannan kalmar, wallahi an gama da kai. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli wallahi. Ka tambayi likitoci, unguwar zoma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama. Amma abin da ake wa kowa bai zama da karama ba, bai zama karama ba. Yanzu ɗaukarsa da Allah ya kai shi sama, wannan akwai wanda aka yi wa wannan, shine karama. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan kam ko Ibrahim ba a yi wannan ba, ko Musa ba a yi wannan ba, ko Isa ba, duk ba a yi musu ba. Amma wallahi na rantse maka da Allah, ka je ka tambayi unguwar zomomi masu karɓar haihuwa a asibiti, shin ana haifar yara maza da takurarriyar al'aura? Ba shi ake cewa kaciya ba? Wannan ba zai zama karama ba. Ana haifar yaro kaga idansa kamar ya sa kwalli, halitta ce, wasu suna da irin wannan, kaga ko bai sa kwalli ba sai ga idansa yana yin kamar me, kamar da kwalli.
Halitta ce Allah yana yin ta ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ballantana duk nasosi sun ƙaryata wannan maganar. Abdullahi dan Abbas ya ce da kaciya, an gane ko, da kaɓakin suna da yanka, duk kakan manzo Allah ne masa Abdul Muttalib ranar 7 ga haihuwarsa. Idan mu yan izala mun faɗi wannan, ka ce mu makiyan annabi ne, mun rage wa annabi daraja. Abdullahi dan Abbas ma makiyinsa ne ya faɗi wannan? Kai da ka ce kai masoyinsa ne ka ƙaƙƙago wannan ƙarerai, ina ka gani a littafi? A ina ka rubuta? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin.